Dabarun kiwon tumaki da sauran dabbobi. Babban sirrin kiwo shi ne kula da abincinsu da tabbatar da lafiyansu a kodayaushe. Tsaftace wurin kiwo da haɗa kayayyakin abinci masu inganci da ruwan sha mai kyau na daga cikin abubuwan da suke kawo nasara a sana'ar kiwon tumaki da sauran dabbobi. Kamar dai yadda za ku ji daga bakin Alhaji Abdullahi Umar Jega, mai kiwon tumaki a nan yankin Abuja.
Na ɗaya dai kiwo, tun ina yaro na samu gidanmu babana shina kiwo. Shina kiwon shanu, shina kiwon dabbobi.
Eh. To wato ba haye ba kai ba, gado ne.
A ba haye ba, gado ne.
To kila a wancan lokacin da ka koya, ka koye ta ne a gargajiyance. Amma da yake yanzu zamani ya zo, shin kuna haɗa duka biyun ne ko koya kuke yi?
To, abin da ya faru, ni dai kowane tashi na samu babana yana kiwo kuma na girma, to sai na ga to ai tun na samu babana yana kiwo, ko ni wannan kiwo bari in kama yin shi saboda ba abin sana ba.
Haka.
To na farko ina zuwa yi tun ina kiwon akuya, tunkiya guda ɗaya, guda ɗaya zuwa biyu. To har dai kiwon dai ina son in yi shi. To na ga son kiwon in shi, to kawai dai sai na kama tara tumakin, ina tara su, ina tara su, in so wata in so ta da yaro, wata in so ta da ciki, wata kuma in so ta da wasu kuma in so da yara. A haka har na ci gaba, har na ci gaba, ina kiwo, ina kiwo, ina kiwo, ina kiwo, har suka taru. To abin kuma abin da ƙara mai gwiwa da kiwo, kuma ina suna haihuwa, suna haihuwa tun daga abinci. Akwai abinci.
Haka.
Zan so dussa, zan so ɓarogo, zan so kowa, zan so ƙaiƙayi.
Sai a haɗa musu.
Sai a haɗa musu, sai a haɗa musu. Wata ran in na ga ba dussa, sai zan su ɓarogo zalla.
To dama an ce sirrin kiwo shine abinci.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
To na ji ka faɗi wasu kayayyakin abinci wanda ake samu a nan ƙasar misali.
Eh.
Kuma ya ake haɗawa? Shin dussa ne yakan fi yawa ko ɓa rogo ko ƙaiƙayi ko kokowa? Wanne ne yakan fi yawa a cikin kayan?
Kowane idan ka sa ɓawon rogo, za ka sa ƙaiƙayi.
Sai ina nufin kamar misali ka samu buhun dussa guda ɗaya mai cin kila mudu 70, kuma kana so ka haɗa kayan abinci. Ina nufin ga mai wanda yake so ya soma wannan sana'a, ya zai haɗa?
To kamar
Misali in ya samu buhun dussa buhu ɗaya, to ƙaiƙayi nawa, wani yaya kwatankwacin abin da ya kamata ya sa?
To kamar ƙaiƙayi buhu 3.
A buhu ƙaiƙayin ma zai fi dusan kenan?
Eh, ƙaiƙayin zai dussa. Zai fi dussa.
To kowa fa shi kuma kan buhu nawa?
Eh, to ita kowa in akwai kowa, in na haɗa musu abinci, ba sa ƙaiƙayi.
Ba a sa ƙaiƙayi.
A ba sa ƙaiƙayi, sai dai kawai in sa kowa, in sa dussa, in sa ɓawon rogo, sai in hawaɗa musu. Sai in garwaye musu. To su ci. Suna ci da yawa. In kuma ba kowa, zan sa ƙaiƙayi, zan sa ɓawon rogo, zan sa dussa.
To To buhun nan dai dussa har ila yau.
Sai in garwaye musu.
Shin kaman in zaka sa ɓawon rogo, buhu nawa ya kamata ka sa?
Eh, to kamar ina sa ɓawon rogo Eh, a'a, to zan sa buhu 3.
a buhu ɗaya na dussa. Na ɓawon rogo.
Na ɓawon rogo.
Shin girman buhun ɓawon rogo ɗaya yake da na dusan?
A'a.
To
Buhun dussa ya ban ɓawon rogo.
Yawwa.
Eh, amma kuma da yake ɓawon rogo na saya a buhun dussa nake wasuwa, ana cika mishi. Eh.
To sai ka sa kaman guda ɗaya shi ko?
Eh, sai in sa kamar buhun ɓawon rogo ɗaya.
To buhun dussa ɗaya.
A'a, buhun dussa ɗaya yayi yawa. Buhun dussa ɗaya yayi yawa.
Sai ka sa rabi kenan?
Eh, a'a, sai in sa kamar kwata.
To cikin kashi huɗu sai a sa kashi uku kenan.
Eh, kashi uku.
To sai kuma mene?
Sai kuma ƙaiƙayi.
Shi kuma ka ce kamar nawa?
Shi kuma ƙaiƙayi zan sa rabin buhu.
Kamar buhu, babban buhu?
Eh.
Zaɓen irin dabbobin da kake buƙata domin kiwo. Shin 'yan ƙasa ne ko kuwa har da baƙi irin su Uda ko Balama? Wanda zai soma sana'ar kiwo, da farko yana buƙatar somawa da tunkiyoyi guda biyu zuwa biyar da kuma rago ɗaya. Bayan ka tanaji abinci kamar su dussa da kowan wake ko harawan gyaɗa ko ɓawon rogo ko na doya, yana da kyau ka samu ilimi na yadda za ka harhaɗa kayayyakin abincinsu Ta yadda za su tashi da ƙoshin lafiya.
Ina da irin wannan masu bakin aku ɗin nan.
Bakin aku.
Eh, masu akwai su.
Su ne wa? Su ne balami ko?
Eh, su ne balamai.
Balamai.
Eh.
To.
Akwai balamai, akwai ura.
Yanzu a cikin nan akwai
Da ura da balamai duk guda ne.
Eh, amma dai akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Musamman ma kila wajen danga wani da baki da fari, wani da mai ruwan ƙasa da fari, da dai sauransu, ga sunan kala daban-daban.
Suna ura.
Su ne uda ɗin.
Eh, dan uda.
Kuma za a ga wasu da manyan kunnuwa.
Kwarai ƙwarai, su ne.
Su ne duk uda kenan.
Eh, su ne ura. Dan uda tana zuwa ja da fari. Tana zuwa baki da fari. Eh, tana zuwa. Kuma za ka kunnuwanta zagan zagan haka, kunna haya sauka.
To, kamar wanda irin waɗannan dabbobi da kuke samu daga arewa dai kuke samu?
Eh, daga arewa same su.
To, ya kuke sa su su saba da irin wannan yanayi na Abuja? Ganin cewa nan akwai ruwa da yawa, can inda kuka so su kuma akwai ƙarancin ruwa.
Eh, to gaskiya ni yawanci ina so a arewa, ina so a nan. Amma wasu na arewa in kuka su akan yanayi, gaskiya wasu na samun matsala.
Saboda ba saba ba.
Eh, saboda yanayin ƙasa.
Wani abu mai mahimmanci ga mai kiwo shine sa ido a kowane lokaci akan dabbobi domin tabbatar da lafiyarsu. Idan ka lura da wata matsala, ka tuntuɓi likitan dabbobi cikin gaggawa. Haƙiƙa, kiwo kamar sauran sana'o'i ne, yana da riba mai yawa, amma kuma sai an daure.
To ka san ai daga yanayin ƙasa ne, wasu ina kawo su, in haka suna cikin su samu matsala, kana yin hurar su. Allura, magani, dukkan ne musu. Kuma in daga abinci. Ka san akwai waɗanda nan da gani wasu suna son kiwo, kiwo na wasu shawa, amma ba su san sirrin kiwon ba. Ko ba gane ba? Ba su san sirrin kiwo ba.
To, sirrin kiwon nan, menene sirrin kiwon?
Eh, sirrin kiwo kulawa da abinci da magani shine sirrin shi.
To, da yake kayan maganar magani, wane irin matakai ne ya za ka gane cewa dabba ba ta da lafiya?
Ni ai tun da na ina kiwon kuma aiki na ne, sana'a ta ce. Idan na shigo cikin dabbobi na, wata dabba zan ga tana zawo. Saboda ko wace in shigo, ko wace ina kulle ita.
To, so wanda take zawo.
Wata na zawo.
To, wanda take zawo, ya me kake yin mata?
Eh, in tana zawo, zan kira dabto in ce ya zo ya diba mai tumaki na, dabbobi na. Eh, sai ce me matsalar? Sai ce wannan tana zawo. Ya diba kuma ya san irin ya san irin maganin da zai mata.
maganin da ya
Ko in shigo inda gashin ta shi ne yawan tashi. Ko shi na san mara lahiya.
To, wani ke to akwai akan ce an ga majina ko an ga kuraje a baki. Kuma fa ya tsarin yake?
Akwai mura, akwai mura. Wanda ko shi ka da ganin ta da majina, kuma ko da ta ci abinci, za ga abincin shi na tsaya mata a hanci. Kuma gane ba?
Haka.
To wata Eh, akwai matsala.
Akwai matsala ke.
Wata inda ya kamo ta in mace hancin, sai in sa tsumma ko in sa wannan leda, sai in hancin, sai in matse, sai in share hancin. Sannan kuma ina kira dabto in ce ka diba dabban nan tana mura.
Tana mura.
To shi ina tana mura, ya san irin maganin da zai bata.
ya san Ya kamata.
Ko na haɗiya, ko na allura.
Wato ya dai kamata a ce duk wata dabba da take da aka lura tana da matsala, a kira likita mai kwararre wanda zai bata magani da ya kamata.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To baya ga haka, akwai wasu matakai da kuke ɗauka na ganin cewa dabbobin sun samu yanayi mai kyau, sun aje nama, wato sun yi ƙiba?
Kwarai.
To ya wani
Ai kulawa kenan, ƙibar da lahiya, ka kula da abincin su. Na farko first shine kula da abinci.
Wato shine na farko.
Farko first.
Kar ka bar su da yunwa.
Kula da yunwa.
Shine sirri na farko.
Shine sirrin farko. Na biyu, ka kula da lahiyansu.
To, na biyu kenan.
Na biyu shine kula da lahiyansu. Buɗin ga ka kula da cin su Da lafiyansu.
da lafiya. Haka.
Sannan ka ga mu kamar yanzu nan in na shigo nan yanzu, idan aka kwana biyu, gaba ɗaya wurin ga zan share shi.
Saboda ka tsaftace
saboda tsaftace musu, saboda akwai tsutsa wadda ka shiga cikin ƙawun su. A kusa su.
A kuma ƙasa ɗin suke ɗauka.
A ƙasa ɗin inda sun yawa hidari. Za ka ga Yau da gobe za ka ga dabba wata.
Yau da gobe. To ya kamata da to duk inda suke kwanta.
Eh.
To ya kake gane tsutsa ya kama kafar?
A ina ga tsutsa, a rasa na ga tsutsa ya kama su, kamar yanayi da na shigo na ga tunkiya ta tafiya, Ƙafanta haka ta ɗaga haka tana gurmanta. Na san Akwai tsutsa cikin A ƙafafunta.
akwai tsutsa. ƙafafuwanta. Cikin kofatanta kenan.
Eh, cikin kofatanta. Ni ko in na kula, in na diba, wata rana zan sai dan kama ta, sai in buɗe kofaton.
To.
In na buɗe kofaton haka, in na gan shi, to ina iya sa wani abu ko in sa wani ruwa da magani, sai in wanke mata. In na sa wani ɗan magani haka, in na zo mata shi, in yi manne, tana yin Allah da kwana 1 zuwa 2 haka ta saka. Ko in na ga ban yi haka nan, zan kira doctor in ci kaji kaji, sai ta kama ta, sai mata allura. Kwana 1, 2 ta take.
To akwai wani cutan kuma da na ga ku masu kiwo kuna yawan kuka a kansa, da yake kama kofato, ga kofata har ma yana fita a kan farcenta ko kuma kofatanta zan ce ne, ko kafafunta. Shi wannan wani irin cuta ne?
Wannan cuta shi ne ake cewa bauro.
Bauro.
Eh.
Bauro nan da muka daɗe muna ji.
Ƙwarai, ƙwarai, bauro.
To idan mutum ya ga dabbansa ta kamu da bauro, me ya kamata ya yi?
Eh, to akwai maganin gargajiya, akwai na Hausa. Shi akwai na bature.
Akwai na bature.
Na ɗaya ni in ni zo ni samu dabba harshen ta, bauro tana kama dabba wuri biyu.
To,
tana kama ta a harshe, a bakinta.
Me za a gani a harshen?
Ƙuraje.
To.
Wasu a can da gargajiya da, ya an kama dabba sai a kama ta, sai a dahe ta, ta kwanta, sai a jawo harshen, sai ana sa reza, ana kankarewa, ana kankarewa, ana kankarewa.
Amma yanzu da zamani.
Eh, da zamani zo yanzu kuma allura akai.
To, duk sai ya ɓace.
Eh, sai ya ɓace.
To.
Shi na ƙafan kuma, ko shi ana allura. Yanzu haka ina da magani na bauro zan gwada ma shi, wanda shi ko ina hisa shi ne.
To.
Bari da kusha gan shi ga Ka gan shi?
To.
Ka gan shi.
To. Fesa shi ake.
Fesa shi haka.
Musamman.
Ka gan shi yanzu, in na ga kamar ko ta, shi haka, sai haka. In hisa shi.
To.
Idan na hisa shi, Allah da In Allah da, in na hisa shi, Allah da kwana 1 ga 2, kwana 1 ga na biyu, in Allah da, in Allah da, Ta take.
Zai sai ya tafi. Ai magani. To.
Eh, ƙwarai.
To akwai wasu ƙwari da kai maganar tsutsa sai na tuna, ai akwai wani abu da ke damun dabbobi, wai shi kaska. To shi kuma yaya kuke gane cewa dabba ta kamu da kaska?
Eh, to, muna gani ne. Muna ganin kaskan ko a nan wajen bundinta, ko a nononta, za mu ga ya kama ta.
To.
To in mun ga ya kama ta,
Me kuke, to ya kuke maganin sa?
To ko shi akwai maganin da muka hisa mishi. Ko in mun ɗage, in mun cire shi, sai mun hisa wani magani.
Okay, wurin da ya
Eh, ko in mun ga wuri na wanda ba nononta ba, muna hisa mata, muna hisa wannan kaska magani. Sai ya faɗi.
Sai ya zube.
Sai ya zube.
To. To. Wato to shi dangane da tsaftan wurin da kake kiwo, wane mataki ake ɗauka domin shi ma yana da muhimmanci gaske wajen mai kiwo. Wane irin shawara ne zaka baiwa masu kiwo domin su tabbatar da tsaftan wuraren da kake kiwo domin tabbatar da ganin komai ya tafi?
Eh, gaskiya tsafta yana da kyau. Kamata in kana kiwon tumaki irin waɗanga, in kamar ka musu keji ka rufe su, to ya kamata a ce kamar irin kwana 2 zuwa 3.
To.
Kamar irin kwana 2 zuwa 3. Sai ya zan a riƙa sharewa.
Eh, a riƙa share wurin.
A riƙa sharewa.
Okay.
Da
To akwai wani sirri ne? Nakan ga wasu dabbobin sun daɗe ba su haihu ba. Wasu kuma ga suna ta haihuwa akai akai akai. Ban san akwai wani sirri ne, gashi kai bayanin da kai mana cewa naka haihuwa take, me sirrin?
Gaskiya
yadda dabbobin ka suke haihuwa.
Tunkiya, sanuwa.
To.
Abinda asiri, inda ita tunkiya sanuwa tana haihuwa a wannan wata, a wannan wata ta ɗau ciki. In dai ga lahiya ga ƙoshi. Sirrin wannan guda biyu shine lahiya, ƙoshi.
In dai da ƙoshi.
In dai da ƙoshi, sanuwa, tunkiya, akuya, in dai ga ƙoshi ga lahiya, watan ta haihu, watan Ta ɗauka ciki.
tana iya ɗaukan ciki. Ba kuma wani matsala?
Ba matsala.
Ba za a iya samun bakoni ba kamar da ake samu ɗan adam?
To. Ba samun wannan matsala. A cikin wannan wata da ta haihu, in dai ga lahiya ga ƙoshi, a cikin wannan wata tana haihuwa ta ɗau ciki. A cikin wannan wata. Saboda tunkiya tana haihuwa wata 6 ta haihuwa. Wata 6. A shekara tana haihuwa biyu. In dai ga wannan lahiya, ga ƙoshi, ga abinci, babu wani matsala komai, to wannan wata da ta haihu, wannan wata tana ɗaukar ciki.
Haka. To bari mu, da yake kiwo ana yi ne domin samu.
Kuma samun nan shine karuwan arzikin mai yin ta, kuma dama dalilin da yasa ake yin ta kenan. To idan za mu duba mu ga kasuwancin ko ya kake kai naka kake tallata ko kai kasuwancin dabbobin da ka samu a nan?
Eh, ni gaskiya ba wani tallatawa ne ba.
To ya kake yi?
Ni gaskiya dai ina kiwon abina, in buƙata ta kama ni in kama abina in siyar.
To.
Gaskiya.
Ka ma sayar?
Eh, in kama in sayar, amma gaskiya wai ba wai ina kiwo ne ba wai ko in tura miriya ko in tura in ce a'a ina da ba, a'a. Ni dai waɗanda haka ina kiwo, ina kiwo abina kawai don buƙata. In na ga dabba ina buƙata in kama sayar abita. Amma ba wai magana wai a'a wai in kira bisa ba, a'a.
Abin nan da Bahaushe ke cewa idan matsuwa ta kama sai ka matsi kayan ka kenan.
Eh, ni shine kawai, ba wai ina yi ba a'a ko wai in kira sai a'a, ban kiran kowa. Ko in ka zo ka gani kana so, zan ce to nawa ka siya.
Eh. To yanzu mutum yana son ya sami iri a wurinka, a cikin dabbobinka yadda yake ga suke bulbul gwanin ban sha'awa. Ya za ka yi, me kake yi, ko kuma ya za ka yi ka taimaki mutum da ya
Eh, to in nuna shina so, ya ce shina so in sai mishi, to in na ga ina iya sai mishi, to zan ce ka diba gani, ka diba wanda ka so.
Ko namiji ko mace?
Eh, ko namiji ko mace, in ce ka diba wanda ka so.
To.
In ya diba sai in ce to mu ciniki.
To nakan ji wani lokaci akwai wanda dabbobi da suka saba haihuwan biyu, uku, wasu ma huɗu da sauransu. Ya kuke fitar da irin waɗannan dabbobi a cikin garken ku?
To gaskiya ka ga dai ita da tunkiya tana haihuwa biyu, ɗaya. Kuma sanuwa ko ita ba su yawan haihuwa biyu, amma kuma ana samu masu haihuwa biyu. Ana samu.
Ba dai
Amma ita akuya tana haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Haka. Amma a waɗannan tunkiyoyi akwai masu haihuwan biyu a cikinsu?
Akwai masu haihuwa biyu a cikinsu. Akwai masu haihuwa biyu a cikinsu.
To su masu haihuwan biyu me bambancin su da masu haihuwan ɗaya?
Akwai bambanci ai.
Eh, menene, akwai wani sirrin abinci ne da ake ba su daban?
Ba mu sirrin abinci. Ba mu sirrin abinci. Illa dai abin wurin Allah yake.
To.
Ba mu sirri, ba mu wani sirrin abinci, a'a. Illa dai wata tana iya haihuwa sai ta zo ta haihu guda ɗaya. Kuma ta kuma haihuwa, kuma wata ta haihu guda biyu. Kuma wata tana haihuwa biyu, kuma ta tara kuma ta haihu ɗaya.
To.
Duk wannan abu yana faruwa.
To. To idan da za a tambaye ka, shi makiyayi yana buƙatan shawara, me za ka ce?
Eh, to.
Wace irin shawara ne za ka ba mai son shiga wannan sana'a?
Eh, to.
Sabon shiga nake.
Eh, ya gane. To, kamar sabon shiga, in shi na son ya fara wannan abu, ya fara wannan kiwo, gaskiya sai ya shirya.
To, wani irin shiri?
To, shiri kulawa da abincin su da maganin su.
To kamar mutane, kamar mutum guda nawa ya, tunda baƙon shigan abin ne, baƙon ya kamata ya soma? Ya kamata ya soma da yawa ne ko kaɗan a hankali?
A, in kana ƙarfi kana so, in kana ƙarfi kana so abin ka da yawa.
Ƙarfin aljihu ke.
Eh, daidai ruwa, daidai ruwa, daidai gari.
Wato daidai kuɗinka daidai shagalin.
Eh, daidai kuɗinka daidai shagalinka. In kana kuɗi kana so abin ka da yawa. In kuma baka da kana iya sowa Ɗaya, biyu, uku.
ɗaya, daidai gwargwado. To idan ka tashi sayowa, raguna nawa ya kamata ka sayo tunkiya? Kamar mutum yana so ya sayi 10 tunkiya da raguna. Rago nawa ya kamata da tunkiya nawa a cikin 10 ɗin?
Ko rago 10 za ka gani, rago, tunkiya 10, rago ɗaya yana iya musu.
To.
In dai yana ƙoshi.
Tunkiya 10.
10, rago ɗaya ya musu.
Duk zai wadace su.
Duk in dai suna ƙoshi da abinci da lahiya, ga abinci, ga kula da magani. To tunkiya 10 rago ɗaya ya musu.
To. Haka.
Ko sa da gani, za ka samu sa a garge sa 20. Za ka samu sa a garge. Za ka samu sa guda. Za ka samu sa ɗaya guda. Sanuwa 20 a garge. Sanuwa guda 20 a garge. Ko 22 ko 30 a garge. Sai ka samu bajimi ɗaya. Kuma duk shi na iya biya musu buƙatun su.
Haka. In dai lafiyayye.
In dai lafiyayye ne.
To haka kuma tumaki.
Haka tumaki.
In dai ɗaya ne.
Eh, eh. Kuma in ka niyya kana ƙara musu.
To nakan ga makiyaya sukan nemi su ba, sukan yi ƙungiya domin taimaka ma kansu da kansu. Domin ko akwai wata buƙata wajen gwamnati, sukan yi kira ko kuma zuwa wajen gwamnati da murya guda. Ko kuna daga irin wannan ƙungiyar?
A, ni gaskiya ban cikin wannan ƙungiya.
To.
Eh, gaskiya.
Kai ne gwamnatinka, kai ne makiyayanka, Kai ne sarkin fawanka, kai ne sarkin kiwonka, kai da kanka.
Ni gaskiya, Kwarai, ni gaskiya tun lokacin na wannan kiwo, gaskiya ban taɓa neman gudunmuwa ga kowa ba. Gaskiya ban taɓa.
Saboda Allah ya rufa maka asiri.
Saboda gaskiya ni Allah ya rufa asiri wanda ina yi abina. Eh, gaskiya.
To, da ƙarshe ban san abin da za ka yi jawo hankalin masu kiwo, kila kana da wata shawara da za ka bayarwa gaba ɗaya domin a samu nasara a cikin wannan sana'a.
Gaskiya akwai shawarwari da ma.
To, bismillah.
Shi kaga kiwo irin wannan, kamar mu a gargajiya haka, kamar mu, kaga kamar arewa haka. Mu kamar shi mutum na arewa, talakan arewa bai da abin da mai kiwo da noma.
Haka.
Kiwo da noma.
Wani lokaci ma ana noman ne saboda a yi amfani da wani abin da na abincin a ciyar da dabbobi.
Kwarai. Akwai wanda yanzu ƙarfin kiwon shi taki ne. Taki wannan.
Eh, takin.
Eh, taki wanga.
Wanda za su a samu daga dabbobi.
Wanda samu a kai gona.
Haka.
Wani saboda takin nan, wani ma ya kiwo. Kuma wani shi na iya kiwo saboda shanun shi ya je da gona su mai aiki.
Sai huɗa.
Sai huɗa.
Haka.
Wani shi ya kiwo. Wani saboda haka shi na kiwo.
To, wani shawara za ka bayar gaba ɗaya kafin mu kankare shirin?
Eh, to, kamar shawara kusan ba su dai ga masu kiwo. Shi kiwo sai an kula, sai kai hankuri kuma akwai kula kuma akwai hankuri.
Hakuri wanda iri?
A hankuri.
Sai ta ci maka abinci kai hakura?
Eh, shine ai, shine hankuri, kai ta hankuri tun da ka tara su. Dole sai ka bar su.
Haka.
In ba ka bar su ba, za ka gani. Kai za ka gani.
Wato mutum zai gani a ƙwaran tuwonsa.
Za ka gani a ƙwaran tuwonka. In ba ka hankuri ba.
Haka.
Saboda abin da hankuri abinci, ka ba su abinci, sannan kuma a kula da lahiyansu.
Haka.
Ko yaushe in Allah da in kana kula da abincin nan da maganin nan. To Allah ko shi ka zo ka dibe su kana jin daɗi a zuciyarka.
Haka. Da kake wannan magana sai na tuna akwai wasu da suke ba da labarin kiwo, sun fara da kiwo amma kuma sun samu matsala na yawan mace-mace da dabbobi. Wannan kuma suka ce bai karya musu ƙwarin gwiwa na ci gaba da wannan sana'a ba, kuma daga baya sai Allah ya sa suka samu nasara.
Eh, to ai ka san duk wanda saba da kiwo, gaskiya don mace-mace ko rashin lafiya gaskiya bai sa mishi. Sai dai an ci mishi abin an zo abin ya ƙare ko abin ya ƙasa.
Haka.
Amma gaskiya in ba ci mishi ba, tsakanin Allah dole saboda kiwo ba zai bari ba. Ko sai in lokaci yayi ko na kai arziki haka. Lokaci abu ya zo ƙare abu, to dole kai hankuri.
To, muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Yawa. Sai ka, yanzu za a fitar da su, ka ɗauke su yayin da suke fita ko?
Na so akwai wata wacce na ga kaman ba ta da lafiya.
To.
Da ka tambaye shi kaman.
To, wace ce?
Akwai wata wacce na gani.
Menene kaga, zawo ne?
Ok, ga ta can haka, wannan ce ko?
Wace?
Ga ta nan wannan ƴar farar.
Wannan?
Eh.
Wannan? Wannan lafiya take.
Ok, lafiya lau.
Lafiya take.
Me yasa kace ba ta lafiya?
Ba lafiya take.
A, me yasa?
Ok.
Wannan.
Akwai wannan na gani fa.
Menene zawo ne?
A, na ga ƙarƙashin nan, ok, kaman ga ta can ko?
Ina shin baya?
A, oh, wacce tsuwa ne.
Tsufa, yawwa.
Eh, tsuwa ne.
To.
Eh, tsuwa ne.
Ok.
Tsuwa ne. Lafiya take, tsuwa ne.
Ok.
Eh, tsuwa ne.
To haka ne, tunda ya kawo wannan magana.
Eh, sai Zan ɗauke ta, mun gama ka tambaye shi akai.
Zo, babu. Eh, wurin yawa za ka ɗauke ta ba?
Zan ɗauke ta.
To.
Ji, jami'u nan. Ji, jami'u nan.
A, bara sai ka gama.
Ta, ta.
Nake cewa, mukan ga wasu, ita dabba, shekara nawa ne take ya kamata ta yi tana haihuwa, musamman ta mace, kafin ka gane cewa ta tsufa? Shekara nawa take a wajen makiyayi?
Gaskiya dabba ko ta tsufa, in dai akwai lafiya ƙoshi tana haihuwa.
To amma ba a yin haihuwan guzuma ɗa kwance uwa kwance?
Haihuwa shike, haihuwa guzuma uwa kwance ɗa kwance, yunwa ce da rashin lafiya.
To.
Yunwa ce.
To amma ana iya kiyastawa ka ce idan tunkiya ta shekara kaza, ya kamata a rabu da ita ko a kawo makwafinta.
To gaskiya ka san shi kiwo tunkiya da gani dabba, tsakanin da Allah in dai ana kula da abinci da magani, tana daɗewa.
Eh, amma ai zaka iya ba da shawara kamar ta shekara kaza ya kamata a mai da mafkacin.
Sanuwa yanzu akwai sanuwa da ka shekara 15.
Haka. To ita tunkiya fa?
Eh, to tunkiya wata ka samu wata a hannu ta shekara 10.
To.
Ko ma sama shekara 10.
To. Amma wai in shawara domin in ta tsufan kaman a barta ta huta, ita ma kai ma ka huta.
Eh, to gaskiya akwai waɗannan makiyaya waɗanda wasu da sun ga dabba ta tsuwa suna cire ta.
Haka.
Kuma akwai waɗanda in dabba Sun ci unwaninta, ta haihu, ta haihu. Wasu ma suna iya kamar biki haka su yanka ta biki.
Haka ne.
Ko a suna su yanka ta. Amma gaskiya wasu
To akwai wani alama ne da ake gane cewa to wasu akan ce akan yi amfani da yawan haƙorinta, akan buɗe bakinta
Ita tunkiya kamar in ta tsora haƙorin suna cirewa ne.
Cirewa suke?
A gaba ɗaya tunkiya. Gaba ɗaya.
Kamar dai ɗan adam kenan.
Gaba ɗaya in ta tsuwa wannan haƙori na gani na ƙasan nan gaba ɗaya babu su. Ai da yawa gani akwai wanda in ya zo tunkiya ta kiwo, in ya ga alama ta biyu, sai ya buɗe bakinta, ya bi da haƙorinta.
Gane. To.
To da ya ga haƙorin sun fara matsala, sai ya gama ta. To tunkiya a haƙori a gane tsuwanta. A haƙori ka gane tsuwanta.